Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune ma kowa da kowa fata alheri, mune muku barka da shiga dare. A yau za mu yi magana akan wa'ansu banzaye, wawaye da ƙiƙai wanda su son zuciya ya riga ya mallake su. Ina so ku yi partage domin wannan bidiyon ina so in gan shi ya yaɗu har ya kai ga kunnuwan wa'annan jagororin da suka shirya wannan abin da kuma gwamnatinmu mai albarka. Domin me yasa nake wannan magana? Ina magana ta akan wannan matsiyatan da aka tara wai a ƙasar Faransa suna zanga-zanga wai akan demokradiyya. Wai akan dole wai su ba a ba su shawara ba saboda an hita CEDEAO ba tare da an nemi shawararsu ba. Domin abin da muke tambayan ku, ku da kuka ce ba a tambaye ku shawara ba, a lokacin da an ka shiga cikin CEDEAO ko aka ƙirƙiri CEDEAO, a cikin ku akwai wanda an kai shawara da kakansa ko aka yi shawara da ubansa? Shi muke so mu jiya a kuɗe ku. Kuma yanzu duk irin exodus 'yan Nijar da suke cikin ƙasashen duniya gaba ɗaya, duka ba 'yan Nijar ba ne. Sai ku mazauna Faransa ku ne a 'yan Nijar, ku ne za a yi shawara da ku kafin a fitar cikin CEDEAO. Saboda ku tsinannu ne, zakkoki, matsiyata da ƙiƙai wa'anda kawunan ku so zuciyoyinku da kawunan ku sun rufe, sun zama baƙaƙe. Saboda wannan turawan su riga sun lalata ku, kun zama lalatattu irinsu. Saboda su kuke so da arziki, ba mu kuke so da arziki ba. A can kuke zaune, can kuke ci ku sha, mu ba ruwanmu da ku, ba mu ba ku. Kuma kira na yanzu zuwa ga gwamnatinmu mai albarka, duk wanda aka san fuskarsa a cikin wannan taron, to a rubuta masa gidan yari, a yi zaman gidan, a yi hukunci na kotu, a yanka musu gidan yari, kowa a yanke mishi hukunci gaba ɗayansu. Duk wanda aka gani a yi arrestiran hoton shi, duk da ya shigo Nijar a wuce da shi gidan yari, yana da zaman gidan kasa ko na shekara nawa ne a kai shi a liƙe. Domin mu nan muna zaune a nan Libya, 'yan Nijar suna zaune a Cote d'Ivoire, 'yan Nijar suna zaune a ƙasashen duniya da dama. Amma sai mazauna Faransa su ne suke da wai da awancewa wai za su fito, sun fito zanga-zanga wai Nijar, wai ƙasashen mu ba su yi shawara da su ba kan za su yi ta yawo. To ku awa ta dalilin da mun san sa ku aka yi, bayin kunku ba ne, bayin kanku ba ne, wa'ansu ma ba 'yan Nijar ba ne. Duk wanda aka san yana da nationality Nigerian a ɗauki mataki a kansa da wurwuri. Ku yi partagen wannan bidiyon nawa, ina so ya zo har ga shugabanninmu masu albarka. Domin irin wannan abin ya zama jan kunne ga wa'ansu da za a sake ɗiba daga wata ƙasa a sake ba su wannan abu. Mu 'yan Nijar muna kusan miliyan 30 a duniya. Sai wannan zakkunan da 'yan Nijar da suke zaune a ƙasar Faransa dukkaninsu mutum nawa ne? Sannan mu ba ruwanmu da ku, nationalité français gare ku, ba nationalité nigérian ba, ba abin da ya dame mu da ku. Ina ruwanmu da ku? Ku zauna can da ku da uwayenku da kakinnan ku da kuke can. Mu a nan 'yan Nijar ne, kuma mu da awan ƙasar mu muke ta Nijar. Domin ƙasar mu muke so, muna son ci gaban mu, mu da muke zaune a nan. Ku kuma can yanzu so kuke yi abin da yake na a ci gaba da lailaya ana kai can domin a raya ku a can. Saboda an fara nuna muku alamun kyama da ƙiyayya wadda ake muku a ƙasar Faransa, wadda an fara alaman cewa baƙi abubuwan da ake muku na tallafi ana ga janyewa, dan shi yanzu ake so a yi amfani da ku ku fito ku yi zanga-zanga. To in kun yi zanga-zangan me za a yi? Waye zai iya yin wani abu? Zanga-zangan ku ba abin da za ta yi da mu, domin malaman mu suna nan masu albarka suna alkunut. Kuma kuma za ta biyo ta kanku. Kun ga irin masifa da ta faɗa ma ƙasar Amerika. Wallahi duk wanda ya taɓa mu sai Allah ya saka muna. Duk wanda ya ce zai sa hannunsa a cikin cutar da ƙasashenmu, wallahi insha Allahu bi iznillahi ta'ala Allah zai nuna masa sakamakonsa tun da idanuwansa da gani. Allah zai sauko muku da masifan da za ku gani ko ku daina, wallahi ko kuma ta faɗa kanku. Duk waɗanda suka taɓa shugaban ƙasarmu suka ci mutuncinsa, Allah ya tona su asirinsu ya walakanta su, sun zama ƙasƙantattu. To Allah zai ƙasƙantar da ku, ku da aka yi amfani da ku domin ƙasarmu, domin ɓata mana suna. Domin mu ga Allah muka dogara, kuma Allah yana gani kuma zai taimake mu insha Allah, domin shi muke neman taimakonsa.